Allah ya ba da labarin a Suratu Hud lokacin da ƙarshen al'amarin ya zo. Kasan shi Allah da kirki da rashin kirki duka akwai wa'adi. Akwai wa'adi. In ka ce alkhairi za ka yi, akwai iya abin da ake ɗiba maka. In ka ce sharri za ka yi, akwai wa'adi. Wannan harka na neman maza da kake yi, ko ka bari ko kar ka bari, dole za ka zo ka bari. Kar dai kawai ka bari lokaci ya ƙure maka ne, domin akwai lokacin da ko ka bari Allah ba zai yarda ba, zai karɓi ka bari ba. So duka dagar da aka gama ta, duk abin da za su yi na baƙaƙen maganganu ga Annabi Lut alaihi salatu wasalam sun yi. Allah sai ya aiki mala'iku cikin tawagar mala'ika Jibril ya je ya yi wa Annabi Ibrahim bishara na haihuwan Annabi Isaac. Daga nan su wuce su je su halakar da su. To ba shi kenan lokaci ya yi ba? Suka je gidan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, bai gane su ba, suka mishi bayani, bayani dai har ya fito. Bayan sun mishi bishara, suka ce za su je su halakar da mutanen Annabi Lut ne. Ya suratul Ankabut qala ya ce inna fiha Lutan.
قال إن فيها لوطا قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Lanunajjiyannahu wa ahlihi. Da ya ji maganar halakarwa, kala sai ya ce inna fiha Luta, ya ce akwai ɗana Lut a garin. Ƙalu suka ce nahanu a'lamu biman fiha, mun fi ka sanin waye da waye a garin. Lanunajjiyannahu wa ahlihi, za mu tseratas da shi da duk jama'ansa da suka yi imani da shi, illa imra'atahu kanat min al-gabirin, sai dai matarsa, domin ita bata yi imani ba. Shikenan bayan sun gama suka wuce suka nufi alƙaryar Annabi Lut alaihi salatu wassalam, ana ce mata Sadum. Sadum. Lokacin da suka shiga wannan alƙarya ta Annabi Lut, suka nufi gidan Annabi Lut, a gari ana ganin su, to shikenan sai wannan fitinan ta tashi.
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب.
Allahu akbar.
وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات.
Allahu akbar.
قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد.
Qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin wa innaka lata'lamu ma nurid.
قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد.
Qala law anna li bikum quwwa.
قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد.
Qalu ya Lutu.
قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك.
Fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl.
فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب.
Allahu akbar. Allah ya ce walamma ja'at rusuluna Lutan, lokacin da bakin nan suka isa gidan Annabi Lut alaihi salatu wassalam, yana ganin su, si abihim wa daqa bihim zar'an, sai ya shiga bakin ciki, ya shiga damuwa, domin ya san rashin mutuncin mutanen gari. Yana ganin bakin nan kawai sai ya shiga tashin hankali. Wakala ya ce haza yawmun asib. Annabi Lut ya ce yau rana ce ta bakin ciki da damuwa, yau zan ga abin da ba na so. Ya ga mutane masu mutunci, masu daraja, bai rufe baki ba. Allah ce wa ja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi, sai ga mutanensa sun zo Suna fofoti. An zo an yi cincirundo a ƙofar gidan Annabi Lut. A Suratul Hijr ya ce, wa ja'a ahlul Madinati yastabshirun. Aka dinga bisha yawa, very good, ana ta sanarwa. Aka zo ana ta murna, ana ta murna. Wa qala hadha yawmun asir. Yace yau rana ce ta damuwa, yau rana ce ta bakin ciki. Wa ja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at. Allah ya ce to dama kafin haka suna aikata waɗannan munanan ayyuka. Ka san yau da gobe kan sa mutum ya goge. Allah ya ce to ba yau suka fara ba. Wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at. Qala, sai ya ce musu, ha'ula'i banati hunna atharu lakum. Yace musu ganan 'ya'yana mata, domin ai kowane annabi uba ne ma al'ummarsa. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Ba ana ce matan annabi iyayen mu'minai ba ne? Waɗansu malamai suka ce yana da 'ya'ya mata, ya ce in kuna bukatan aure ku zo in aurar muku. Hunna atharu lakum, su ne mafiya tsarki gare ku. Fattaqullaha, ya ce ku ji tsoron Allah. Wala tukhzuni fi dhayfi, kar ku tozarta ni a gaban bakin. Yace musu kar ku tozarta ni a gaban bakin. Alaysa minkum rajulun rashid? Yaga suna tsaye, ya ce yanzu a cikin ku ba shiryayye ɗaya da zai bar gunna. Kalu, sai suka ce mishi, laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin. Kai ka san ba mu da damuwa da waɗannan ƴaƴan kamata da kake nuna mana. Kai ka sani. Eh, haka ne. Duk wanda ya dafe a sabon Allah, duk wanda ya dafe man sagir, haka Allah ke haramta mishi daɗin halacci. Yana daga cikin ukuba, idan mutum ya zama manemin mata ne, mazinaci ne, to akan cire mishi sha'awan matan aurensa. O, yana daga cikin ukuba da ake. Saboda haka za ka samu matarsa ta aure ko matansa na aure, duk abin da ake buƙata na a ce mace ce da za a zauna da ita, haka suke. Sai ka je ka samu yana bin wata karuwar da mai ƙaramin tunani ma bai zai bi ta. Saboda haka wannan bin haramcin na zina sai ya tafiyar mishi da daɗin halacci. Haka idan mutum ya fara bin maza, to sai a cire mishi kuma sha'awar mata. In mace tana bin mace, sai a cire mata sha'awar namiji. Idan mutum ya dake a cin dukiyar haram, to duk abin da yake halal ne bai da kima a gunsa.